A cikin wani gari an yi wasu 'yan gida ɗaya da suka taso suna ƙaunar junansu. Kowane ɓangare suna da nasu iyalan. Babba daga cikinsu mai suna Hajiya Zainab tana da ɗanta mai suna Suleiman. Ita kuma ƙaramar mai suna Aisha tana da 'ya'ya biyu mata, ɗayan sunanta Bilkisu, ɗayan kuma sunanta Fatima. Fatima ta kasance tun kafin ta girma tana mutuwan son Suleiman a cikin zuciyanta. Amma shi sam Suleiman ya gaza fahimtar haka. Ana cikin haka sai Suleiman ya yi aure, ya auri wata mai suna Aisha. Aisha ta kasance suna da ɗiya mace ita da Suleiman, wanda wannan yarinya ba ta kwaso kamannin kowa ba sai na mahaifinta. Sai dai yarinyar ta kasance tana da matsalan ji, ba ta jin magana sosai. Kunnenta ba shi da lafiya. Rayuwa ta ci gaba da tafiya haka. Suleiman ya ci gaba da rayuwan shi, amma ita Fatima ta kasa haƙuri da shi. Saboda ta kasance tana rayuwa ne da soyayyan shi a cikin zuciyarta. Don haka ta ɗauki wani mataki ta tafi wurin wani boka. Da ta je wurin wannan boka ta faɗa masa dukkanin abin da yake damunta. Tana ce masa ta jima tana son Suleiman, amma shi kwata-kwata hankalinsa baya gare ta, ƙarshe ma aurensa ya je ya yi. Nan boka ya ce ma Fatima shin tana so a kawar da matan Suleiman ne ta shiga, ko kuma tana so ta je a matsayin matarsa ta biyu ne? Sai ta kalli boka ta ce masa a'a, ita so take kawai matar ta mutu. In ya so daga baya ita kuma sai ta samu ta shiga gidan. Nan boka ya ce ma Fatima to yanzu abin da za a yi, ta je ta samo wani kaya na matan wannan Suleiman ɗin ko kuma gashin kanta ta kawo mishi, zai yi wani aiki da shi. Bayan ta bar wurin boka, Fatima ba inda ta zarce sai gidan matar Suleiman. Ta same ta tare da ‘yarta suna zaune. Da suka gaisa ta ce wa matar Suleiman ai ko ta ga wani ɗinki nata ne kuma tana so ta yi irin shi. Don Allah ta ba ta aro, tana so ta yi irinsa. Nan kuwa matar Suleiman da zuciya ɗaya ta ce ma Fatima ta shiga ɗakinta, za ta ga kaya a wardrobe, sai ta ɗauka wanda take so ta je a yi mata ɗinkin. Fatima na shiga ɗakin kawai sai ta ga gashi a gaban madubi a cikin jaka. Nan take kuwa ta ɗauki wannan gashi ta samu ta yanki wani ɓangare daga cikin atamfofin matan Suleiman. Ta samu ta kai ma boka wannan abu. Sai bokan ya ce mata ta zaɓi wanda take so, shin da gashin za a yi amfani ko kuma da atamfa, amma dai gashi ya fi tasiri akan dukkanin abin da za a yi. Nan kuwa Fatima ta ce masa to a yi amfani da gashin mana. Sai bokan ya gindaya mata sharuɗa ya ce mata wannan sihiri da zai yi zai shafi matar Suleiman ne da dukka danginta. Sannan ya ce mata kowa na matar Suleiman da suka fito daga jini ɗaya sai ya mutu. Sai Fatima ta yi shiru ta ce ma boka, kana nufin kenan har da ‘yarta? Sai boka ya ce mata ƙwarai da gaske ita ma za ta mutu. Shin kin amince da haka? Fatima sai ta yi shiru na ‘yan wasu mintoci haka. Don ita haƙiƙanin gaskiya tana son ‘yar ɗan uwanta Suleiman, don ko ba komai yarinyar masoyinta ne, ba za ta so a ce ita ma a kashe ta ba. Amma me ita kawai burinta buƙatun kanta, fatanta kawai ta ga ta auri Suleiman. Nan da nan kuwa ta amince, ta ce masa ta amince da hakan, duk da dai cikin zuciyarta ba ta so. Nan take wannan boka ya murmushi ya ce mata to fa wannan aikin naki zai ɗauki tsawon kwana 2. Bayan komawanta gida da kwana 2 kenan Suleiman suka fara samun matsala tare da matarsa. Kullum ya kasance ba sa zama cikin kwanciyar hankali. Faɗa suke yi sosai da dambe da kuma zage-zage. Kwata-kwata wannan mata ta Suleiman ba ta so ta ga ‘yarta, sannan ibada ma ba ta son yin shi yanzu. Da zaran ta yi alwala take ganin wasu manyan halittu suna tsorata ta. Hankalinta ya fara tashi, wanda kwata-kwata yanzu hankalinta baya jikinta. Shi kuwa Suleiman ya kasance wannan abun yana damunsa sosai a ransa. Sai ya samu mahaifiyarsa yake gaya mata abubuwan da ke faruwa. Mahaifiyar shi ta ce masa akwai wani limami a nan unguwansu, a kirawo shi ya yi addu'a, wataƙila aljanu ne a gidan. Amma wannan limami yana zuwa gidan Suleiman sai matan Suleiman ta tada rigima.
Nan fa wannan aljanu suka tashi, ta fara magana cewa sai ta kashe wannan limamin. Limamin ne yana ta yi mata addu'a aljanu suka bayyana suna ta magana. Jim kaɗan bayan ta samu sauƙi, sai wannan limami ya ce yana son ganin Suleiman a keɓance. Ya ce masa, anya kuwa kuna ibada a wannan gidan naku? Wannan aljanu nata manya-manyan aljanu ne kuma a gidan nan naku. Aljanu aka turo mata kuma an yi mata sihiri. Ya kamata ku dage da addu'o'i kuma kuna sadaka, idan ba haka ba wannan gida naka yana gab da rushewa. Suleiman ya yi shiru na ɗan wani lokaci, ya yi ma wannan malami godiya, ya sallame shi ya tafi. Tun daga wannan abin ta kasance Suleiman ba shi da wani aikin yi kullum sai ibada da kuma sadaka. Amma maimakon wannan lamari ya yi sauƙi, sai ma ƙaruwa yake yi, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Matsalolin gidansa kullum ƙaruwa suke yi. Ita kuwa Fatima haka za ta shigo gidan ta kalle su suna faɗa, farin ciki ya mamaye zuciyarta, saboda dama abin da take so ta gani a tsakaninsu kenan. Da haka ne Fatima ta samu ta fara shige wa Suleiman, har take ba shi shawarwari akan yadda zai shawo kan matsalar matar shi. Amma fa cikin zuciyarta tana nan da wannan baƙin hali da yake cinta a rai. Sam ta tsani ta ga Suleiman tare da matarsa. Bayan an kwana biyu sai mahaifiyar Fatima ta kwanta ba ta da lafiya. Rashin lafiyan da aka rasa gane kansa, ba ta wani jima ba ta rasu a asibiti. Nan ma mahaifiyar Suleiman ita ma ta kwanta rashin lafiya, ba ta jima ba ta mutu. Wannan abun sai ya fara damun 'yar uwan Fatima sosai a cikin zuciyarta. Take cewa yaushe yaushe mahaifiyarmu ta rasu, ga shi har mahaifiyar Suleiman ita ma ta rasu, tazaransu ba wani yawa. Wannan anya ba masifa ba ce kuwa ta shigo cikinmu? Nan Fatima ta kalli 'yar uwarta ta ce, kin san fa ita mutuwa ba ta wuce kan kowa ba, duk wanda lokacinsa ya yi dole ne ya tafi. Don haka gobe ma za ki iya ji an ce matan yaya Suleiman ta rasu. Nan da nan dai ƙanwarta ta ɗago kai ta kalle ta, ta ce mata kamar yaya? Ta ce mata ke kin san waɗanda za su mutu ne? Nan da nan Fatima ta yi murmushi ta ce ma 'yar uwarta ban sani ba, amma kin san dai mutuwa ita ba ta wuce kan kowa. Da zarar lokacinka ya zo tafiya za ka yi. Bayan sun gama wannan magana ne sai ƙanwarta ta ga wani abu yana binta a sama. Ta dinga tsala gudu, garin guduwa domin ceton rayuwanta ta faɗa cikin wani rijiya ita ma ta rasa ranta. Wannan abu sai ya tada hankalin Fatima, ta ga cewa duk wani wanda yake da kusanci da ita shi ne yake mutuwa. Amma ba ta ji an ce mutum ɗaya daga ɓangaren matan yayarsu Suleiman wani ya mutu ba. Cikin hanzari Fatima ta sake kwasan jiki ta koma gurin wannan boka. Take shaida musu cewa ta yi wannan abu domin matan yayansu Suleiman ne su mutu tare da 'yan uwanta. Amma saɓanin haka nata 'yan uwan ne suke ta mutuwa, me yake faruwa ne haka? Nan wannan boka ya ce mata kin tabbata gashin matar yayanki Suleiman kika ɗauko kika kawo min ba na ‘yarta kika ɗauko ba? Nan dai hankalin Fatima ya yi mugun tashi. Ta ce tabbas ina ganin gashin yarinyar yayan Suleiman na ɗauko na kawo maka, ba na matarsa ba ce. Shin akwai yanda za a yi a warware wannan sihiri? Nan boka ya yi wata irin dariya ya ce mata kwata-kwata babu yanda za a yi a karya wannan sihiri, hatta ke kanki ke ma sai kin mutu. Kowa naki na danginki sai ya mutu, ke har wannan ɗan uwan naki da kika yi sihirin domin sa shi ma sai ya mutu. Hankalin Fatima ya mugun tashi, garin ɓacin ranta ta samu wani dutse ta buga ma wannan boka a kai. Nan dai bokan ya faɗi ya mutu. Ai kuwa tana komawa gida ta ga ana jana'izan wannan ɗan uwa nata mai suna Suleiman. Nan da nan hankalinta ya ƙara tashi, ta faɗi ta fara tona ma kanta asiri, ta fara cewa ita ce ta yi asiri domin a kashe matan yayanta Suleiman ita kuma ta samu ta aure shi. Amma ga shi sai komai ya dawo kanmu, inna lillahi, na tuba, wallahi ba zan sake ba. Ana cikin wannan abu wannan yarinyar ɗan uwan nata ita ma ta mutu. Ana cikin wannan yanayi 'yan sanda masu yin bincike suka zo suka kama Fatima, ita ma a cikin sel ta faɗi ta mutu. Labari kuwa ya zagaye gari, Ana ta cewa ta yi ma matar ɗan uwanta asiri, gashi abin ya dawo kanta da kuma ahalinta. Gashi sanadinta kaf danginta sun rasa rayukansu. Yanzu haka Fatima ta yi sanadiyyar mutuwar kowa a cikin danginta, babu kowa da ya rage. Ita kuwa matan wannan ɗan uwan nata ta samu lafiya. Amma an bar ta cikin damuwa sosai sanadiyyar mutuwar mijinta da kuma ‘yarta, ta daina magana ta kuma daina cin abinci. Darasin da ke cikin wannan labari shine mutane su ji tsoron Allah, su kuma daina yin sihiri, su koma ga Ubangiji. Idan kana da buƙatar abu, ka je wurin Ubangijinka, babu wani wanda zai iya yi maka ko kuma ya baka bayan shi.